To akwai hadisin Anas bin Malik wanda ya ba mu labarin hadisin manzon Allah. Atani Jibrilu wa fi yadihi mir'atun bayda'u. Akwai ranar da mala'ika Jibril ya zo gare ni yana riƙe da wani madubi, farin madubi. Fiha nuktatun sauda, amma a jikin madubin akwai wani ɗigo baki, wato akwai wani bakin ɗigo. Mala'ika Jibrilu ya zo da madubi ga Annabi Muhammad. Kenan akwai karantarwa da zai yi wa manzon Allah da wannan madubin. Da ya zo da madubin, fakultu, sai na ce, ma haza ya Jibril, ma hazihi ya Jibrilu, menene ke hannunka? Kala, sai mala'ika Jibrilu ya ce, hazihi aljum'atu ya ariduha alayka rabbuka. Wannan madubi da kaga na ɗauko na zo da ita, na zo da shi, Allah ne ya aiko ni. Wannan madubin juma'a ce, ranar juma'a ce. Kaga madubi? Ya ce to ranar juma'a ce. Allah ya ce in zo in nuna maka juma'a ɗin nan, liyakuna laka idan wa liqaumika min ba'dika. Wannan wata kyauta ce za ta zama ranar buki gare ka da kai da al'umarka. Domin abin da ake ce ma al'idu shine abin da ake maimaita shi akai akai. Kaga juma'a ana yin ta duk sati. Kafin juma'ar kenan, kafin a fara sallar juma'a, sai da Allah ya aiko kyautar juma'a din ga manzon Allah. Sai mala'ika Jibril ya zo da wannan, ya ce takunu antal awwala, kuma kaga ku ne za ku zama na farko daga cikin masu bi addini. Bayan ku wa takunu yahudu, sai Yahudawa su biyo baya, su ne Asabar. Wan nasara min ba'dika, sannan Kiristoci su zo su kuma ran Lahadi. Kaga cikin ikon Allah, annabi shine ƙarshen zuwa, amma kuma Allah ya daraja shi gaba da su. Saboda ka yasa juma'a ita ce farkon farko kafin Asabar, kafin Lahadi. Wannan maganan mala'ika Jibrilu shi ya faɗa. Kala, sai annabi ya ce, malana fiha, me za mu samu game da ita wannan juma'a ɗin? Kala, sai ya ce, lakum fiha khairun, za ku samu alkhairi mai yawan gaske. Lakum fiha sa'atun, bayan alkhairin da za a samu mai yawa, sannan akwai wani lokaci, akwai wata sa'a a ranar juma'a, man da rabbahu fiha bi khairin, in dai mutum ya dace da wannan sa'a yana roƙon Allah, yana neman alkhairi, huwa lahu qismun, in dai Allah ya hukunta zai samu, illa a atahu iyahu, Allah zai bashi. Kaga kenan akwai wata sa'ar ijaba a ranar juma'a, Allah ya ɓoye ta. Saboda ka duk wanda ya dace da wannan sa'a ta ijaba yana roƙon Allah, Allah zai bashi. Shine malamai suka ce wannan yana nuna ya kamata a ce ranar juma'a mutum ya yawaita ibada, musamman zikirin Allah da salati ga manzon Allah, da zikiri da salati da istighfari. Saboda in dai kana yi waɗannan, su ne ibadar da za ka yi ko da ba a cikin sallah ba ne. Su ne ibadar da za ka yawaita yi ka dace da lokacin ijaba. Saboda haka idan mutum ya dace da wannan ijabar, Allah maɗaukaki zai bashi. Illa da khara lahu ma huwa a'zamu min. Mala'ika Jibril ya ce, idan kuwa aw laysa lahu, abin da mutum ya roƙa Allah bai kaddara zai samu ba, to Allah zai bashi wani abu a madadinsa. Allah zai bashi wani abu a madadinsa. Saboda haka yasa da yawa zaka ga ka roƙi Allah baka samu biyan bukatan daidai yadda ka roƙan ba, saboda Allah ya fi ka sanin abin da ya fi alkhairi ma rayuwarka. Saboda haka sai Allah ya canza ya baka abin da kai ba shi ka roƙa ba. Da yawa ba ma ganin ijaba sai mu ɗauka kamar Allah bai amsa mana ba ne, amma annabi ya ce Allah ya yi alkawari duk inda musulmi ya roƙe shi Allah zai bashi. Saboda haka yasa idan ka roƙi Allah baka ga ijaba ba, kar ka ce Allah bai amsa mun ba, kar ka yadda, wannan kuskure ne. Aw ta'awwadha fiha min sharri, sai mala'ika Jibril ya ce idan aka samu mutum ya nemi tsaron Allah a ranar juma'a ya dace da wannan sa'a ta ijaba, maktubun illa a'azahu min a'zami, illa a'azahu min a'zama minhu. Idan ya kasance ka roƙi tsaron Allah game da wani abu wanda an riga an rubuta zai same ka, to babu shakka Allah zai baka tsaro wanda daga wannan abin, saboda wannan addu'ar da kai, saboda neman tsari da kai ma Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah ya kare ka daga wata musibar da tafi wannan girma.
Idan wannan baka samu kariya gare ta ba. Kala, sai annabi ya ce, ma hadhihi nuqtatu sauda'u, wannan bakin ɗigo da na gani akan madubin menene? Kala, sai ya ce, hiya sa'atu taqumu yawmal juma'a. Kaga dai juma'a an baka ita a matsayin madubi, tana haske ko ina, amma a jikinta akwai wani bakin ɗigo. Wannan bakin ɗigon da annabi ke tambaya akai sa'ar ƙarshen duniya ne. Saboda haka duniya ba za ta tashi ba sai a ranar juma'a. Ga ta rana ce mai kyau, mai haske, mai albarka, to amma kuma ranar ce duniya za ta ƙare. Sai ya ce wa huwa sayyidul ayyami. Juma'a da kake gani ita ce jagoran kwanaki na sati. Idan ana cewa waɗannan kwanaki da suke mako guda, kwanaki 7, wace rana ce jagora? Mala'ika Jibril ya ce ranar juma'a ce. Wa nahnu nad'uhu fil akhirah, ya ce to amma barin gaya maka, mu kuma a lahira muna kiran ranan da suna yawmul mazid, ranar ƙari, in ji mala'ika Jibrilu. Wa nahnu nad'uhu fil akhirah, za mu kira wannan rana ranar ƙari a ranar tashin kiyama. To sai annabi ya tambaye shi, wa ma yawmul mazid, me ake nufi da ranar ƙari? Ƙala, sai ya ce, inna rabbaka ittakhadha fil jannati wadiyan. Ya kamata ka sani ya kai Muhammad, a gidan aljanna akwai wani babban kwari, afyaha, sarari ne kawai, kuma wannan kwarin yana ƙamshi, min miskin abyab, fari ne kal. Fa idza kana yawmul juma'a, duk ranar da aka ce maka juma'a ta zagayo, kaga ya gwada cewar kamar yadda akwai juma'a a duniya, haka za a samu juma'a a gidan aljanna. Sai mala'ika Jibril ya ce idan juma'a ta zagayo, nazala ta'ala, Allah zai sauko, in ji mala'ika Jibril, min illiyina ala kursiyihi, Allah zai sauko daga illiyin ya hau kursiyunsa, thumma khuffal kursiyyu bi manabira min nuri. Shi wannan kursiyun na Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance an kewaye shi da wasu mimbarori na haske. Waja annabiyuna, saboda haka annabawa za su taho a wannan rana ta juma'a, hatta yajlisu alaiha, za su zauna akan wannan mimbarorin. Thumma huffal manabira bi karasi min zahabin, an sake kawo wasu mimbarori, amma waɗannan mimbarorin na zinari ne, suna bayan waɗancan mimbarorin. Thumma ja'a as-siddiquna, saboda haka sai siddiqai su taho su zauna akan waɗannan mimbarorin, wa shuhada'u, sannan shahidai, hatta yajlisu alaiha. Summa yaji'u ahlul janna, su kuma ‘yan aljanna za su taho wannan filin. Wannan bayanin mala'ika Jibrilu kenan, ya ce ‘yan aljanna za su taho hatta ya jilisu alal kusub, za su zauna a kan tsaunuka a wannan filin. Fa ya tajalla lahum rabbuhum, sai Allah ya yaye shamaki ga duk wanda ke filin. Allah zai yaye shamaki azza wa jalla hatta yanzuru ila wajhihi, kowa da yake filin zai ga fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga annabawa, ga siddiƙai, ga shahidai, ga 'yan aljanna, kowa zai ga Allah, zai ga fuskarsa. Wa huwa yaqulu, shi kuma Allah sai yana cewa, ana alladhi sadaqtukum wa'adi, ni ne wanda na gaskanta muku alkawarina, na ce in kun yi mai kyau zan ba ku aljanna, ga kuna a gidan aljanna. Na ce zan nuna muku fuskata za ku ganni. Saboda haka sai Allah ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati, yau ina cika muku ni'imata, yau ina cika muku wannan ni'ima. Haza mahallu karamati, duk wanda ya shigo aljanna to ya zo gurbi, ya zo bigire na karamar Allah. Saboda haka sai Allah maɗaukaki ya ce fasalu ne, abin da nake so da ku dukkan ku daga annabawa da siddiƙai da shahidai da 'yan aljanna, ku roƙe ni kari zan ba ku. Allah ka samu iya ganin ka. To cikin ikon Allah da yake taron akwai annabawa da siddiƙai, tunda Allah ya ce a roƙe shi, fa yas'alunahu ridha, sai su ce abin da muke roƙonka guda ɗaya ne ya Allah, muna roƙonka ka ba mu yardanka. Domin idan Allah ya yarda da kai ba zai ƙwace abin da ya baka ba, sannan ba zai maka azaba ba. Kaga akwai manyan mutane sai suka gane da Allah ya ce ku roƙe ni, Sai suka ce muna roƙonka Allah ka ba mu yarda. Sai Allah ya ce rida'i uhillakum ɗari wa analakum karamati. Ko roƙe ni yarda, na tabbatar muku na ba ku yarda ta, kuma na dawwaman muku zama a gidan aljanna. Shine yake cewa ahallakum ɗari, yake cewa rida'i ahallakum ɗari, ai yarda na yasa kuka iso ma gidan aljanna. Kaga kenan tun daga duniya ma musulmi ya samu yardan Allah. Dan babu shakka in baka dace da yardan Allah ba za ka samu aljannan ba. Yake cewa ku roƙe ni, fasaluni fa yas'alunahu, saboda ka sai mutane su ta roƙon Allah hatta tantahi ragabatuhum, sai kwaɗayi da burin ɗan adam kar ya ƙare. Kaga kenan ashe za a ƙura mutum, zai yi ta roƙon Allah sai buƙatar ma ta ƙare, ba shi da abin da ma zai roƙi Allah. Fa yaftahu lahum inda zalika ma la aynun ra'at. To a daidai wannan lokaci sai Allah ya buɗe musu wata aljannar da idon ɗan adam bai taɓa ganin ta ba. Kaga sai da suka gama ƙarƙare roƙon, sannan Allah ya ba su wata aljannar da ido na ɗan adam bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, kunne na ɗan adam bai taɓa jin haƙiƙanin bayanin ni'imar da ke cikinta ba, wala khatara ala qalbi basharin, sannan tunanin irin ni'imar ma bai taɓa shiga zuciyar ɗan adam ba. Ila miqdari munsarifin nasi min aljum'a, Allah ya nuna musu ni'imar kuma gashi ba ɗaya ba, ni'ima ce mai girman gaske. Sun mai sa'adu ta'ala ala kursiyihi, sai mala'ika Jibril ya ce to sai Allah ya hau kujerarsa, wa yas'adu ma'ahu Siddiq shuhada wa siddiqun, hakanan shahidai, hakanan siddiqai, ya zama kowannensu zai koma gidansa. Mala'ika Jibril ya ce wa yarji'u ahlul gurfi ila gurfi, yan aljanna za su koma gidajen aljannansu, sun ga ƙarin da Allah ya ba su na ni'imar da ba su taɓa samu ba. Mala'ika Jibrilu da ya kawo wannan bayani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fiha azwajiha wa khadamuha, wannan aljanna da Allah ya ƙara ma ‘yan aljanna ya zamanto ciki akwai ma'aura, akwai masu hidima, falaisu ila shay'in ahwaja minhum ila yawmil jum'a. Saboda haka yasa su ‘yan aljanna bayan sun koma gidajen suna mu ƙarin ni'ima, sai zama ba abin da suke sha'awa kamar sati ya zagayo, wata juma'a ta dawo. Kaga wannan ya nuna cewar duk juma'a sai ɗan aljanna ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fatan ‘yan aljanna shine Allah ka dawo da ranar juma'a liyazdadu fiha karama, saboda sun gane in roƙo za su yi ga Allah ba za su samu abin da Allah ya ba su ba. Don Allah ya ce ku roƙa, sun yi ta roƙo, suka yi ta roƙo, sai da roƙon ya ƙare. Sai Allah ya buɗe musu aljanna da ba su taɓa ganin irinta ba, kuma duk buƙatar su ma ba su taɓa tunanin akwai irin wannan ni'imar ba. To sai suka gane ashe dai Allah ya fi mu ma sanin abin da ya dace da mu. Saboda haka sai suna fatar Allah kawo juma'a mai zuwa, saboda idan juma'a za ta zo za mu samu ƙarin ni'imar da babu kamanta. Shi yasa a cikin Alƙur'ani ya ce wala daina mazid, wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga ƙara ma 'yan aljanna ni'ima kenan har abada, har abada ƙarin ni'ima ake ga 'yan aljanna. Liyazdadu fihi karama wa yazdadu nazaran ila wajhihi ta'ala. Idan juma'a ta zo za su daɗa ganin fuskar Allah, sannan kuma za su samu ƙarin ni'imar da babu ba su da irinta. Wali zalika to shine da mala'ika Jibril ya kawo nan sai ce ma annabi Muhammad, to dama ka tambaye ni me yasa na ce maka mu a lahira muna kiran juma'a yawmul mazid, ranar ƙari, sai ka ce menene ranar ƙari? To yanzu ka fahimta? Manzo Allah ya ce na gane. Wannan hadisin kuma isnadin sa yana da kyau, yana sahihu targhib, hadisi na 3761. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo shi a littafin Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya, in ka duba shafin 162. Saboda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ire-iren waɗannan maganganu yakan bi su da sharhi sai ya kai ƙarshe. Allah ka sa muna cikin masu shiga aljanna, Allah ka sa muna cikin masu damar ganin fuskarka, Allah ka sa muna cikin waɗanda ake ƙara ma ni'ima duk sati a gidan aljanna.